Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Magana Ta Ƙare, yanzu ko za mu ci gaba. Bayan sun idar da 'yan mintuna ne Waje Gale shigo ɗakin, bakinsa ɗauke da sallama. Kallonsa Umma ta yi ta ce, "Har ka idar kenan, to bari sako hijabi na sai mu tafi asibitin ko?" Ajiyar zuciya ya sauke tare da zama a gefen da dumar ya ce, "Umma, ko dai za mu bari ma ji wani lokacin, wallahi ban fiye son yawan shiga asibiti ba saboda yana sawa ina jin jikina ya nemi wani iri." Juyawa Umma ta tana kallon sa ta yadda za su iya facing ɗin juna da shi, ta ce, "Ibrahim, shin baka san falalar da ke tattare da zuwa duba mara lafiya bane ko sai na yi maka tuni? To tun da ka manta, bari in yi maka tuni." Daguwaye suka haɗa ido lokaci guda kuma ya ƙara sunkuyar da kansa ƙasa ba tare da yayi magana ba. Hakan ne ba Umma damar ci gaba da magana ta ce, "Daga cikin falalar duba mara lafiya, Ubangiji ya sanya ni'imar tausasa zuciyar mutum komai taurinta. Sannan kuma akwai ilhamar yalwatuwar imani da ke mamaye dukkan sassan jikin ɗan adam zuwa ga yawan godiya ga Allah Subhanahu wata'ala bisa ga ni'imar lafiya da ya maka. So tari a rayuwa ba ma sanin Ubangiji ya mana liɗifi a kan baiwar lafiya har sai mun ziyarci asibiti mun ga waɗanda suke fafutuka da numfashinsu suna roƙon Allah ya azurta su da lafiya amma bai musu hakan ba. To a nan ne muke gane cewar lallai Allah ya mana gagarumar ni'imar da ba kowa ya yi wa ba, tunda ya bamu lafiyar gangar jiki da kuma ta imani." Kwantowa jikin Umma Zainab ta yi tare da sakala hannunta na dama a saman kafaɗinta ta ce, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya ba mu ke a matsayin mahaifiya gare mu, wadda kike ƙoƙarin gyara mana laifuka da zarar mun yi yunƙurin yi. Babu shakka Umma ke uwa ce ta musamman, wadda kike sanya ido akan 'ya'yanki, ta yadda koya maka yunƙurin yin kuskure kike dawo da mu kan hanya." Shafa gefen fuskar ta Umma ta yi tana mai faɗaɗa murmushinta ta ce, "Tashi ki gani mu tafi asibitin nan, kar mu yi dare." Shi dai Wajagal tun da Umma ta gama yi masa tuni akan abin da ya riga da ya sani, duk sai ya ji jikinsa ya masa bala'in sanyi. Kansa ya ƙara sunkuyarwa ƙasa har Umma ta miƙe ta naɗe abin sallar, kansa na ƙasa bai ɗagu ba. Sai da Umma ta sake ce masa, "Mu je mana Ibrahim, ni fa ban cika son dare ya mana hanyar ƙofar matan nan ba, kafi kowa sanin yadda gurin yake idan duhu yayi." Dariya Zainab ta ce, "Umma, ke da kike da fasa taro uban gayya, me zai dame ki?" Mangari Umma ta kai mata. Kul na jikin kuma kiransa da irin wannan sunan, ja'ira kawai. Miƙewa ya yi tare da mai da kallonsa ga Zainab ba tare da ya ce komai ba. Fita ya Umma ta bi shi a baya, sai Zainab da ke take musu baya. Mukulli ta sa ta datse ƙofar tare da zare 'yan mukullin, ta kalli Umma ta ce, "Umma, kaiwa baba a tuna yayan mukullin ko?" Daga mata kai ta yi. Zainab ta nufi ɗakin Baba Atine don ta miƙa mata mukullin. Sallama ta fara yi a bakin ƙofar, jin ba amsa ba sannan yasa ta ɗaga labulen ta shiga ciki. A zaune ta same ta tana karanta Alƙur'ani mai girma, hannunta ɗauke da yar ƙaramar cocila. Murmushi Zainab ta yi sannan ta isa gare ta ta ajiye mukullin ta fice daga ɗakin ba tare da ta katse mata karatun ba da shiga damuwa ko tashin hankali. "Allah ka wadata mu da hasken Alƙur'ani," Zainab ta faɗi hakan yayin da take ci gaba da tafiyarta. A ƙofar gida ta same su suna jiranta, alamar ita kaɗai suke jira ta fito. Ba su sha wahala ba suka samu ɗan adaidaita sahu zuwa asibitin Murtala. Shiga suka yi sannan mutumin ya ja babur ɗin suka fara tafiya. Ba su jima sosai ana tafiyar ba suka iso bakin ƙofar shiga asibitin. Bayan sun sauka ya zaro 200 ya miƙa wa mai babur ɗin, kana ya bashi canjin ₦50 ɗinsa suka fara tafiya. Bunsa kawai su Umma suke yi a baya, ta ga yana ƙoƙarin shiga asibitin ba tare da sun sai lemo ko ayaba ba, ta ce, "Ibrahim, ai ya kamata mu ɗan riƙe wani abin a hannunmu, bai kamata mu shiga empty ba. Sai nake ganin kamar ya kamata mu sai wani abin, ba wai mu shiga hannunmu yana dukan cinyenmu ba." Dan sosa sumar kansa da ta ɗan fara fitowa ya da hannunsa tare da shure lips ɗinsa guri ɗaya yana kallon Umma, sai faman ya mutsa fuska yake yi ya ce, "Umma, ni fa bani da ko ₦5 a jikina, shi yasa ma ban siya ɗin ba." Ta cikin dogon hijabin da ke jikinta ta kwanto bakin zanin da ta fito da ₦1,000 a cikin kuɗin da ya bata da safe kafin ya fita wanda Mani ya bashi. Ta nufi gurin masu lemo da ayaba ta miƙa musu kuɗin ta ce, "Haɗin lemo da ayaba za ku yi min na ₦1,000." Karɓa mutumin ya yi tare da buɗe ledar ya fara zuba mata lemo da ayabar a ciki. Ya fara zuba mata lemon daban a ledarsa sannan ya saka ayaba nono guda biyu ita ma a cikin ledar ya miƙa mata. Waje Galle ya karɓi ledar lemon, Zainab kuma ta karɓi ledar ayabar. Gaba ɗaya suna biye da shi har cikin asibitin, kawai tafiya suke yi babu mai cewa wani ƙala. Tsayawa ya a bakin ƙofar ɗakin ba tare da ya shiga ba, hakan ne ya ba wa Umma tabbacin cewa nan ne ɗakin da mara lafiyar take. Matsa mata ya ta shiga sannan Zainab ta bi bayanta, shi kuma ya take musu baya.
A zaune take an jingina mata bayanta da filo, sanye take da farar shimi wadda ta kwanta sosai a fatar jikinta, sai wandon islamiyyar da aka ɗan zame shi kaɗan don gudun kai ya dinga taɓa ciwon. Sosai fatar cikinta wadda take very smooth ta bayyana a fili, duk da kasancewarta ba fara sosai ba. Ƙarasowa jikin gadon Umma ta yi tare da faɗaɗa murmushinta suka gaisa da Ino, duk da cewar Ino ɗin bata shaida kamannin Umman ba. Bayan sun gaisa da ita ne Umma ta ce, "Ya mai jiki?" Ta ƙara ji. Inno wadda ke zaune a gefen Hajjo tana ƙoƙarin gyara mata zanin da ta lulluɓe mata dogayen kafafunta da shi, ta ɗago ta kalli Umma a karo na biyu ba yabo ba fallasa ta ce, "Mai jiki da sauƙi, alhamdulillah." Dan sai a lokacin ta shaida wace ce ke tsaye a gabanta, shi yasa mata ɗan sauya fuskarta lokaci guda. Jikin Umma ne ya sanyi, amma sai ta dake saboda idan da sabo ta saba ganin irin wannan kallon na idan Inno a idanu mabambanta. Sosai jikinta ya wani irin sanyi da ɗan sauran ƙarfin gwiwar da ya rage mata ta ce, "To Ubangiji Allah ya ƙara sauƙi ya kuma sa kafara ne." A taƙaice Inno ta ce, "Amin ya rabbi." Wajagal da ke tsaye duk sai ya ji babu daɗi da yanda Inno take amsa wa mahaifiyarsa magana. Da haka yi banza da ita ya ƙi gaishe ta. Haɗe rai Zainab ta yi kamar bata taɓa dariya ba, ta kalli Umma ta ce, "Umma, ai sai mu tafi tun da kin ga yanayin jikin nata ko? Me muke jira kuma?" Wani kallo Umma ta watsa mata irin naki mai da hankalinki ɗin nan. Hakan ya sa jikin Zainab ya sanyi, ita ma ta sauke kanta ƙasa. Daga kallon farko da Hajjo ta yi musu duk sai ta ji babu daɗi da irin tarbar da mahaifiyarta ta yi musu. Ai ko babu komai ya ci a ce ta girmama karamcin da suka yi mata na zuwa duba lafiyarta. Jikinta a mace ta dubi Umma wadda ke murmushi ta ce, "Ina wuni?" Faɗaɗa murmushinta Umma ta sake yi tare da matsawa jikin gadon sosai ta shafa kan Hajjo ta ce, "Lafiya lauɗiya albarka, ya ƙarfin jikin naki?" Kan Hajjo a ƙasa ta ce, "Da sauƙi sosai." Umma ta ce, "To Ubangiji Allah ya mayar miki kafara." "Amin ya Allah." Hajjo ta faɗi hakan tana rintse idanunta saboda raɗaɗin da gurin ciwon ya fara yi mata. Hannunta Umma ta kai za ta sake shafa kan Hajjo suka ji an ce, "Kar ki kuskura ki kuma taɓa ta da wannan ƙazamin hannun naki, balle ki washe ta da miyagun halayen da ke yawo a tsakanin zuri'a." Malamin Tari da ke tsaye a bakin ƙofar shigowa ɗakin ya daka wa Umma wata uwar tsawa mai matuƙar jijjiga zuciya duk wanda aka yi wa ita. Umma na jin haka ba ta yi wani yunƙuri ba, ta yi saurin janye hannunta daga barin taɓa kan Hajjo. Gabaki ɗaya gwiwarta, gaɓar jikinta babu wadda bata mace ba, saboda tasirin da maganarsa ta yi a zuciyar Umma. Duk irin zafin da maganar ta yi mata a zuciyarta, ba ta yi gangancin nuna hakan ba a saman fuskarta. Saboda ta san idan ta yi hakan komai na iya faruwa muddin Ibrahim yana gurin. Janye jikinta ta yi zuwa inda Ibrahim ke tsaye saboda ganin yadda jikinsa ke wani irin rawa saboda fusata. Damƙe hannunsa ta yi cikin nata, damƙe hannunsa ta yi cikin nata. Tare da zare ledar lemon da ke cikin hannunsa da ledar ayabar da ke hannun Zainab ta isa ga Inno da ke zaune ta ajiye mata. Still tana murmushi ta ce, "Ga wannan ba yawa, ba mara lafiyar, Ubangiji Allah ya bata lafiya." Umma ta faɗi hakan yayin da ta dubi su Zainab ta ce, "Mu je ko?" Ba musu suka bi bayanta. A fusace Malam Muntari ya ɗauki ledar lemo da ayabar ya jefa wa Umma a jikinta tare da nuna ta da yatsa ya ce, "Allah ya sawaƙe hannu irin naki. Bayan duniya ta gama shaida cewa biye-biyen maza kike yi har bakin cikin hakan ya sanadiyar mutuwar mijinki, shi yasa ma Allah ya haɗa ki da takadarin yaro al'umma tur suke da haihuwarsa." Wani ɗan iskan azababban mari wa Jagale watsa wa Malam Muntari ba tare da yayi la'akari da yawan shekarunsa ba. Kafin ya ida dawowa daidai ya sake zabga masa wani marin wanda ya fi na farko zafi, sannan ya nuna shi da yatsa cikin fushi marar misali ya ce, "Na rantse da Ubangijin Annabi Musa da Haruna sai na datse maka hannun da ka nuna hannun da kai amfani da shi wajen jifan mahaifiyata da ledar lemo. Idan ban yi hakan ba to ni ba dan mahaifiyata ba ne." Wajagale maganar yana lalubar gefen wandonsa ya zaro wata ƴar ƙaramar wuƙa ya nufe shi kamar mahaukacin dokin da aka watsa wa hodar koken. Da sauri Umma ta sha gabansa cikin yanayi na ƙunar zuciya ta ce, "Idan har na isa da kai kuma ni na haife ka Ibrahim, to ka bani wuƙar da ke hannunka." Jikinsa ne ya ɗaurawa saboda tsabar hasala da ɓacin ran an hana shi ƙaddamar da abin da yake so, abin da yake kallo a matsayin shine daidai. Sakin wukar ya ta fada a ƙasa tare da ficewa daga ɗakin, zuciyarsa na wani irin resin saboda fushi. Malamin Tari kuwa saboda tsabar tsoro ƙasan gadon da Hajjo ke kwance ya shige yana sauke numfashi, sai zara idanu yake kamar bawan da ya wa sarki ƙarya.
Gaba ɗaya mutanen da ke cikin ɗakin babu wanda bai tsorata da abin da ke faruwa ba, don haka suka zuba musu idanu suna kallon sarauta Allah. Gabaki ɗaya sai Inno ta ji san bata ji daɗin abin da malamin tarihi wasu Umma ba, duk da cewa ɗanta shine sanadin abin da ya faru da Hajju ɗin. Ƙarasowa jikin gadon Umma ta yi ba tare da ta bari sun haɗa ido da Inno ba ta ce, ku yi haƙuri don Allah. Kun san sha'anin ɗan yau, ka haife shi ne amma baka haifi halinsa ba. Na san ke za ki fi fahimtar halin da zuciyata ke ciki tun da ke ma uwa ce. Don Allah ki yi haƙuri bisa abin da ya faru da ɗiyarki a sanadin Ibrahim. Tana kaiwa nan ta juya da sauri ta kama hannun Zainab suka fice daga ɗakin. Bangaren Manu kuwa sosai yake kula da mahaifinsa, amma kullum jiya yau babu wani canji da ake samu a tare da shi, sai ma zafin da jikinsa ke ƙara ɗauka kullum tamkar ana rura masa wuta. Wasu lokutan haka zai zauna ya ta karanta masa Alƙur'ani mai girma har sai ya sauke masa ba tare da yaren ba. Zuwa yanzu rashin samun baccin dare ya zame masa jiki, kullum cikin kaiwa Allah kokensa yake yi akan kaiwa Allah kokensa yake yi babu kakkautawa kan ya magance masa jarrabawar da ta yi musu kutse a cikin rayuwarsu. Yana so ya zauna tare da iyalansa, amma mummunar ƙaddarar da ta yi musu kutse ta hana shi yin haka. Hawayen da suka zubo masa ya sa hannu ya share tare da yatsun hannunsa, tare da mai da kallonsa ga mahaifinsa Alhaji Ibrahim Buzu da ke shimfiɗa saman lintsime gadon da ke ɗakin mai kama da aljannar duniya. Babu abin da ke motsi a jikinsa, ko mayatsa yake cak idan ka cire fitar numfashinsa da ke samun taimako ta sanadin bugawar da zuciyarsa ke yi, da za ka iya rantsewa maka ce baya numfashi. Limshe idanunsa ma ne a lokacin da zuciyarsa ta karaya ya sake fashewa da wani sabon kukan tausayin dattijo. Kuka yake yi sosai, irin kukan da ke kassara zuciyar duk wani mai tausayi da imani. Gadon ya hau ya zauna, hannunsa ɗauke da robar Zamzam mai ɗan girma, still yana kukan bai daina ba. Shafe masa jikinsa ya tsab da Zamzam ɗin, sannan ya zare masa robar fitsarin da ke jikinsa, ya je ya zubar ya dawo ya mayar mishi da ita. Sannan ya lulluɓa masa wani lallausan bargo, ya sauka daga kan gadon ya koma saman sofa ya kwanta bayan ya rage masa sanyin esin da ke ɗakin don gudun kar ta masa yawa. Plateau State. Kullum Ammi ba ta da aiki sai kuka, hakan ne ya sa ta yi wata irin ‘yar banzan rama saboda rashin samun isasshen bacci da nutsuwar zuciya. Sosai hakan ke ƙara ɗaga musu hankali, especially Hajiya Hafsa da Aisha. Ita kuwa Anti Maryam ta saba da irin wannan yanayin da suka samu kansu a ciki, shi yasa take kallon yanayin da a madadin ta kalle shi a sabon al'amari. A irin wannan al'amarin ba za ta kira kanta baƙuwa a ciki ba, sabida inda sabo ita ta saba da haka. Kullum kunci gami da bakin ciki rashin mijinta su ne suka zama ƙawaye a gare ta. Babu abin da take kallo a cikin wannan duniyar ta ji sanyi a ranta kamar ɗanta Aman, shi kaɗai ne sanyin idaniya a gare ta. Tun tana jaririya jikinta ya saba da kewar iyayenta, bata san kowa nata ba, a gidan marayu ta girma. Kwatsam sai gashi Allah ya aiko mata da Manu cikin rayuwarta, ya nuna mata so irin wanda bata taba gani a tsakiyar idon kowanne mahaluki ba sai nasa. Haka kuma ya raini zuciyarta da wata irin amintacciyar soyayya da ba za ta taba iya mantawa da shi cikin sauƙi ba. A lokacin da ta gama zarkin jikinta kan cewa za su rayu da juna a ƙarƙashin inuwa ɗaya, sai gashi ƙaddarar ciwon Alhaji Ibrahim Buzu ta zama almakashin da ta datse duk wani farin cikin rayuwarta. Mijinta ya tafi ya batta da ƙaramin cikin ɗansu, har yau bata kan sanya shi a idanunta ba. Ƙaddara kenan. Ita kuma me za ta ce? Share hawayen da ya zubo mata a sanadin tausayin Amme ta yi, musamman yadda ta ga duk ta ƙara ramewa ba kaɗan ba, dama ga ta baƙi ba kirki gare ta ba. Yawan kukan da take yi ne kullum ke ƙara ɗaga wasu Baffa Abdul hankali. A haka dai kullum suke fama da rikicin Ammi, gabaki ɗaya ahalin basu da wani kwanciyar hankali. Kwance tashi asaran mai rai, kullum su Baffa Abdul da Abdurrahman na ƙoƙarin cigiyar inda za su gano Manu da kuma mahaifinsu, amma har yanzu sun gaza samun makama a kan lamarin, dole suka haƙura suka fawwala wa Allah komai. Zuwa yanzu kan Ammi ta gama fita hayyacinta gwanin ban tausayi har sai da lamarin ya kai ta ga kwanciya a gadon asibiti. Wannan kenan. A ɓangaren Umma kuwa, Umma na fita a ɗakin bata samu Ibrahim a gurin ba sai Zainab kaɗai. Kama hannunta ta yi suka bar asibitin, zuciyarsu duk babu daɗi. A sannu a hankali suna tafiye har suka iso cikin gida. Mukullin ƙofar su Zainab ta je ta karɓo a ɗakin Baba Atine, sannan ta dawo ta buɗe musu ƙofar suka shiga ciki suka zauna.
Zainab na shiga ɗakin kan shimfiɗar Wajagal ta faɗa tare da sakin wani irin kuka wanda ta daɗe tana dannewa. Da ida kawai Umma ke binta ba tare da ta yi yunƙurin dakatar da ita ba. Sai da ta yi mai isarta sannan ta gagashi kanta ta yi shiru don kanta da kanta. Babu abin da Zainab ke saukewa sai ajiyar zuciya akai-akai. Cikin nutsuwa Umma ta zauna a gefenta tare da ɗora hannunta a saman kanta ta ce, "Rayuwa ta gaji haka Zainab, kuma kowanne mutum da irin tasa ƙaddara. Zaman Ibrahim ɗan daba ba shi ke nuna ban masa tarbiyya ba da har wasu mutanen ke goranta min haka. Ni uwa ce, har kullum bana manta hakan, shi yasa ban taɓa gazawa da yi masa addu'a ba. Ubangiji maji roƙon bawansa ne, bana fitar da ran cewar wata rana zai ji kokina." Kuka Zainab ta ci gaba da yi ƙasa-ƙasa, zuciyarta na mata wani irin zafi a sanadin maganar da Malam Muntari ya gaya wa Umma ɗazu a asibiti. To ma wai me yake nufi da Umma tana biye-biyen maza? Kanta ne ya ƙara ɗaurewa a lokacin da take neman matsawa kanta da tunanin abin da ba zai fushe ta ba. Ƙarfe 2 na dare, a tsaye take tsirara haihuwar uwarta da ubanta. Cikin wannan sulusainin daren tana kewaye wani ƙaramin ƙwarangwal, hannunta ɗauke da wata babbar ƙwarya wadda ke ɗauke da jini a ciki har ya fara daskarewa. Sai da ta gama zagaye ƙwarangwal ɗin kusan so shida sannan ta fara tsiyaya masa wannan ruwan jinin da ke cikin ƙwaryar a kansa. Jinin na fara sauka a kan ƙwarangwal ɗin ya fara canza kala daga launin ja zuwa kalar baƙi. Tana gama tsiyaye jinin, wuta ta kama a jikin ƙwarangwal ɗin gabaki ɗayansa. Wata uwar dariya ta kece da ita, irin ta cikakkun marasa imanin nan, sannan ta kwanta a saman wani jan kyalle wanda aka zagaye gefensa da fararen kyandira. Tana kwanciya ta gwale kafafunta sama tana karanta wasu kalamai masu matuƙar wahalar faɗa. Bangon ɗakin ne ya tsage, wani baƙin hayaƙi ne ya ratso ta cikin bangon ya fito, yana gama fitowa ya rikide ya zama wani gabjejen riƙaƙƙen inyamuri fari tas da shi kamar albino. Shi ma tsirara haihuwar uwarsa kamar yadda take, yana ƙarasowa kusa da ita, kafa bakin saye a jikinta, ya fara kisin ɗinta kamar ba zai bari ba, har sai da ya ji ya fara gajiya sannan ya ƙyale ta. Kamar tsohon maye haka ya dinga tandar fatar jikinta har zuwa ƙasan cibiyarta. Ba zato ta ji ya kai bakinta ƙasanta, ya fara masa wani irin al'amari wanda yake neman ya girmi tunaninta. Idan ta bai raina fata ba har sai da ta ji ya danna mata jikinsa wanda ya miƙe sosai kamar rodi. Haka ya dinga dirzarta har sai da ta sume kusan sau uku, amma shaiɗanin bai yi yunƙurin ya bari ba. Duk azabar da ya gama gana mata haka ta jure, banda zafi da zubar da jini babu abin da gabanta ke yi. A cewar ta muddin buƙatar ta za ta ci gaba da biya to ta gwammace boka Emeka ya ta zina da ita gwargwadon iyawarsa. Bayan ya gama samun nutsuwa da ita ne ya miƙe ya ce, "Duk abin da kike so kin gama samunsa, don haka daga yau kar ki kuskura ki yi sallah har sai kin yi wata 6 tukunna. Idan kuwa kika kuskura kika karya wannan dokar, duk abin da ya faru da ke to ki kuka da kanki." Yana kaiwa na azancensa ya ɓace ɓat daga ɗakin ya bar ta ita kaɗai a kwance cikin jini, ko ɗaga yatsan ta ba ta iya yi balle ta yi yunƙurin tashi. Ta jima a kwance a wajen sannan ta miƙe ta kwashe komai nata na tsibbace-tsibbacen nata ta mayar cikin wata baƙar akwatin ƙarfe ta rufe a durowa ɗin da ke jikin bangon ɗakin ta fice. Wace shaiɗaniyar mata ce wannan? Zagaye ta fara yi a ɗakin ta kai mari ta kwaigon ruwa har sai da ta yi sau uku sannan ta fara magana a fili ta ce, "Na rantse da Ubangijin da ya halicce ni sai na ga bayan ku kai da iyalanka. Ba zan taɓa bari ku yi rayuwar jin daɗi kamar kowanne ahali ba. Tun da kai ganganci shigowa gonata kuma ka tone min sirrin da na daɗe ina ɓoyewa a bayan idonka na shekara da shekaru, wallahi sai na ga bayanka, ko da kuwa zan yawo tsirara ne. Idan har ban yi hakan ba, to ni ba jinin ubana ba ce. Za ka san kayi da ni Ibrahim Buzu, ka dinga shan wahala kenan har ranar da ajalinka zai riske ka. Mu zuba da kai magani, wallahi ko abin da na mallaka zai ƙare sai na ga bayanka kamar yadda na ƙudurta wa zuciyata." Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.